ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منها، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gulma tana cikin zunubai waɗanda suka zama ruwan dare game duniya a tsakanin al'ummar musulmai. Akwai zunubai waɗanda a wannan zamani jama'a sun yawaita aikata su, babu shakka gulma tana cikinsu. Babu maza bare mata, babu manya kuma bare yara, waɗanda ba su aikata gulma a wannan zamani kaɗan ne ƙwarai. La haula wala quwwata illa billah. Yanda jama'a suke mu'amala da gulma, su yi da ɗan uwansu su ci namansa, kai ka ce sun samu wata hujja ce daga ayar Alƙur'ani ko sunnar Annabi Muhammad wacce ta halatta musu yin gulma. Alhali kuma ita giba tana cikin manyan zunubai a wajen Allah Maɗaukaki, saboda girmanta, saboda haɗarinta game da aƙidar musulmai. Wannan dalilin yasa Allah da kansa ya haramta ta a cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukaki bai bar wa Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam aikin haramta gulmashi kaɗai ba, musamman ya ware mata aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Wannan yake gwada muku cewa ita gulma ba ƙaramar ababa ce a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Allah da kansa yake cewa wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada sashin ku su riƙa cin naman sashi, ku daina gulman juna, in ji Allah Maɗaukaki. Duk inda ka samu wani umarni na Allah a cikin Alƙur'ani, wajibi ne ka ɗauka cewa wannan umarnin da Allah yake wa musulmai tilas ne. Inda duk Allah ya ce ku yi kaza, to wannan umarnin nashi wajibi ne. Inda Allah Maɗaukaki ya ce ku bar kaza, ka tabbata tsawatar wanda Allah Maɗaukaki ya yi wajibi ne musulmi ya ɗauka a kowane zamani. To fa Allah da kansa ya haramta gulma, ya haramta cin naman ɗan uwa a cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukaki ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada sashin ku su riƙa cin naman sashi. Kuma wallahi jama'a, duk muna karanta Alƙur'ani, muna karanta wannan aya, mun sani cewa gulma haramun ce, saboda Allah Maɗaukaki ya haramta ta. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan.
Fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Ya ku ‘yan uwa musulmai, muna cikin wani zamani wanda duk inda ka samu musulmi ya zauna, mutum biyu ko uku, mawuyaci ne su tashi daga wannan majalisin ba tare da sun yi gulman ɗan uwansu ba. Mawuyaci ne. Har an waye gari inda duk aka ce ma ga wani majalisi, to ka tabbata ba majalisi ba ne, wurin gulma ne. An waye gari hatta zaurukan karantarwa sun zama zauruka na gulma. An waye gari hatta masallatan Allah Maɗaukaki sun zame mahallin gulma, inda musulmai suke cin naman ‘yan uwansu. La haula wala quwwata illa billah. Ka yi maganar ɗan uwanka alhali baya gun, maganar da in yana nan ba zai yarda da ita ba. Ka faɗi wata magana wacce ta shafi jikinsa ko dangantakarsa ko halayyansa ko wani aikinsa ko wata maganarsa. Ka faɗi wani aiki da ya shafi addinin ɗan uwa ko rayuwarsa ta duniya, ko ma ka yi harsashen makomarsa a ranar tashin kiyama. Wallahi waɗannan abubuwa gaba ɗayansu gulma ne, in ji malaman sunna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi masahabbai tambaya, a tadruna malgiba? Ya ku sahabbai, ko kun san abin da ake ce ma algiba? Kun san gulma kuwa? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka ce Allah da manzonsa su suka fi sanin abin da ake nufi da gulma. Babu shakka sun san amsa, amma suna ba da irin wannan amsa ga Annabi Muhammad saboda ladabi gare shi. Idan manzon Allah ya yi tambaya ko kun san kaza, sahabbai sukan ce Allah da manzonsa ne suka fi sani. Suna faɗin wannan kalma kuma ko da sun san amsa. Ta'allam la adri yu'allimuka nasu hatta tadri, wa in qulta adri sa'aluka hatta la tadri. Yi ƙoƙari ka koyi ba da amsar ban sani ba. Da za a maka tambaya sai ka ce ban sani ba. Malamai suka ce to yau da gobe jama'a za su karantar da kai har sai ka sani. Amma in ka zama mai ba da amsar na sani, to za a yi ta maka tambaya ko sai an waye gari baka sanin ba. Idan annabi ya masahabbai tambaya kun san kaza, sukan ce ba mu sani ba. Faɗin haka yana sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da su. Annabi ya ce zikiruka akhaka bima yakrahu, ka ambaci labarin ɗan uwanka, shi ake ce ma gulma, maganar da ka faɗa a bayan idonsa, wanda da a ce yana gurin in ya ji magana ransa zai ɓaci. Wa ya fassara wannan kalma ta gulma? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kansa. Ka faɗi maganar wani mutum, maganar da inda yana gurin ya ji ta shi ransa ba zai ji daɗi ba. Wannan fa shi ake ce ma gulma, in ji manzon Allah. Nan take wani ya yi tambaya, ara'aita in kana fi akhi ma aquluhu ya Rasulallah? Idan abin da na faɗa ɗin gaskiya ne, mutumin ya aikata, duk da haka nan ina ɗaukan hukuncin gulma? Annabi ya ce in kana fihi ma taqulu faqad igtabtahu. Idan abin da ka faɗa gaskiya ne, wannan siffan tana tare da ɗan uwanka musulmi, annabi ya ce ka dai yi gulmarsa, ba dai ka faɗi gaskiyar da in yana gurin ba zai ji daɗinta ba, gulma ce, in ji manzon Allah. Wa in lam yakun fihi faqad bahattahu. Idan kuwa siffar da ka faɗa game da ɗan uwanka ba ta tare da shi, to ai ba ma gulma kai ba, ka yi masa ƙage, in ji Annabi Muhammad. Ashe akwai bambanci, ka faɗi gaskiyar magana akan ɗan uwanka musulmi, maganar da in ka faɗa a ce yana gurin ransa ba zai ji daɗi ba. Da dai yana gurin ya ji wannan magana, Ransa ba zai so abin da kai ka faɗa ba, amma dai abin da ka faɗa ɗin gaskiya ne. Manzon Allah ya ce to gulma kenan. Idan kuwa abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne, to ka yi masa ƙage. Hadisin yana cikin littafin al'imamu Muslim, hadisi na 2589. Malaman sunna sun yi maganganu akan al'amari na gulma, kasancewar wata siffa ce da ta samu ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad. Sun yi maganganu masu yawan gaske. Akwai mutumin da babu laifi ka faɗi al'amarinsa, don ka faɗa kuma ba a cewa ka yi gulmarsa. Ka duba Sharhu Sahihi Muslim, mujallar na 8, shafi na 236. Babu shakka akwai musulmi ɗan uwa wanda in ka faɗi magana ta gaskiya a bayan idonsa ba ka samun laifi a wajen Allah, ba a rubuta maka laifin gulma. Malamai sun yi magana tattare da shi mutumin da ya ɗauki wannan siffa. Da farko, ya kasance ƙararsa ce ka kai a kotu, kai ne ka kai ƙaran ɗan uwa musulmi saboda ya cuce ka. So ai saboda jama'a su fahimci bayanin, dole sai ka bayyana komi. Babu abin da ya kamata ka ɓoye a gaban alƙali, shi ake ce tonon silili. Ka faɗi fari kuma ka faɗi baƙi. Me yasa ake son ka tona asirin ɗan uwa a wannan lokaci? Saboda ka kuɓutar da alƙalin daga haɗarin hukunci akan rashin adalci. In ka faɗi gaskiyar al'amari, alƙalin zai yi amfani da maganar ka ya ɗauko hukunci daga ayar Alƙur'ani ko sunnar Annabi Muhammad. Ta nan yake gane gaskiyar mai magana. Don haka mutum don ya tafi ƙara kotu, ba ma kotu ba, ko da miji ne ya kai ƙarar matarsa ko mata ta kai ƙarar mijinta, saboda ƙoƙarin a sama aurensu maslaha, don ta faɗi wata magana na gaskiya game da mijinta, a nan ba a cewa ta yi gulma, in ji malaman sunna, domin ana duba ƙarshen al'amarinsu. Me yasa ake son a ji maganar tun daga farkonta har ƙarshenta? Saboda a sama musu maslaha. Me yasa ake son a ji maganar wanda ya kai ƙara kotu, ya faɗi maganar tun daga farkonta har ƙarshenta? Saboda a karɓan masa haƙƙi. Don haka a nan in mutum ya faɗi wata gaskiya game da ɗan uwansa musulmi, ba a rubuta masa zunubin gulma. Haka nan kuma kai da aka kira ka shaida a kotu, wane zo ka ba da shaida, to fa haramun ne ka ɓoye gaskiya. Idan an kira ka ka ba da shaida, wajibi ne ka faɗi gaskiyar magana akan ɗan uwa musulmi, abin da ya danganci ƙararsa da aka kai. A irin wannan hali ba a cewa ɗan uwa ya yi gulma, saboda ya fallashi sirrin ɗan uwansa musulmi. Malamai suka ce haka nan kuma ka san wani mutum maci amana ne, sai gashi ya taho gaban ɗan kasuwa yana ƙoƙarin ƙulla ciniki da shi. Kana da tabbacin cewa wannan mutumin ɗan 419 ne, maci amana ne, mayaudari ne. In ka ƙyale baka tona asirinsa ga wannan ɗan kasuwan ba, to fa ƙarshen al'amari zai kai ga cutar da shi. Kuma idan aka ƙyale wannan mutumin ba a fallashe shi ba, zai riƙa cutar da al'ummar musulmai. A irin wannan hali, don ka kira ɗan uwa ɗan kasuwa musulmi, ka tona asirin wancan mutumin, malaman sunna suka ce baka yi gulmarsa ba, amma nan akwai sharaɗi. Tunda dai ka faɗi wata gaskiya a bayan idonsa, akwai wani wajibi da ke kanka, dole ka sauke shi, shine gabatar da nasiha gare shi. Shi wannan mutumin maci amana da ka fallashi al'amarinsa gaban wani ɗan uwa musulmi, ka tabbata kai da shi ka taɓa gabatar da nasiha gare shi, don ku babu mamaki bai san ma abin da yake yi ɗin haramun ba ne. Fahimta daban-daban ne. Babu mamaki shi a tunaninsa irin wannan ɗabi'a tashi ba haram ba ce. Da za ka same shi waje guda Ka gabatar da nasiha gare shi, babu mamaki da ya gyara halinsa. A irin wannan hali, in dai za ka gabatar da nasiha ga ɗan uwa musulmi, babu laifi don ka tona asirinsa in ya ƙi ɗaukan gyara lokacin da ka hangi zai tafi yin mu'amala da wani ɗan uwa musulmi, sai ka fallashi al'amarinsa gaban wancan, saboda su musulmai su yi hattara kada ya cutar da su. A irin wannan yanayi ba a cewa ɗan uwa ya yi gulman ɗan uwansa musulmi. Wannan fahimta fahimta ce da ta daidaito a tsakanin malaman sunna. Babu wani malami a tsawon tarihin musulunci wanda ya ce wannan fahimta ta kauce matafarki na gaskiya. Ka tona asirin wani ɗan uwa musulmi saboda al'amarinsa zai kai ga cutar da al'umma, yin haka ba gulma ba ce. Amma da a ce laifin da yake yi tsakaninsa da Allah ne, ba daidai ba ne ka faɗi al'amarinsa, sai fa in ka faɗa ne da nufin gyara, yadda ‘yan uwa za su tattauna yadda za a shawo kan al'amari. Amma in ba da wannan nufin ba ne, babu shakka gulma ce. Tilas mu zan masu hattara ya ku ‘yan uwa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi mana gargaɗi game da haɗarin gulma. Alhassan al-Basari yake cewa, zikirul gairi salasatun, ka yi maganar wani mutum a bayan idonsa yana zuwa a hawa uku. Yin maganan wani ɗan uwa musulmi alhali baya gurin iri uku ne. Akwai abin da ake ce masa algiba, shine gulma. Ka faɗi gaskiyar al'amari game da wannan wani mutum, abin da ka faɗa ko da mutumin yana gurin ransa ba zai so ba. Wannan shi ake ce ma gulma a fassarar Annabi Muhammad. Na biyu albuhtan, sannan na uku al'ifku, wa kullum fi kitabillah. Al-Hasan al-Basri ya ce abubuwa uku ɗin nan duk sun taho a cikin littafin Allah Maɗaukaki. Allah ya yi mana gargaɗi game da matakan gulma guda uku, ko nau'ukan gulma guda uku: algiba, albuhtanu da kuma al'ifku. Allah ya mana tsawatarwa a kansu a cikin littafin Allah. Falgiba an taƙula ma fihi, abinda ake ce ma gulma shine ka faɗi gaskiyar magana akan ɗan uwa musulmi, amma fa maganar da ka faɗa da a ce yana gurin ba zai ji daɗi ba. Allah ya hana. Wal buhtan, abinda ake ce ma al buhtan an taqula ma laysa fihi, ka faɗi maganar da ba gaskiya ba ne game da ɗan uwanka musulmi. Maganar da ka faɗa ƙage ne, ƙirƙirar ta kai, wannan ma haramun ne. Ya ce wal ifko, na ukunsu shine ake kira al ifko, ƙarya. An taƙula ma balagaka, labari ne ya iso gare ka cewa ai ɗan uwa musulmi yana yin kaza, sai ka ɗauki wannan labarin ka ɗorar. Lokacin da kake ɗorar da wannan labari, babu shakka ka saba ma umarnin Allah Maɗaukaki, ka aikata abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. Al'ifku shine ka ɗorar da maganar da baka da tabbas a kanta. Ka ji an ce wane yana kaza, ka ɗauki maganar ka je ka kai ta gaba. To fa inda duk mutum ya ɗauki wata siffa daga cikin siffofi uku ɗin nan, babu shakka ya saba ma Allah kuma ya saba ma Annabi Muhammad. Yana da kyau mu sani, baya ga cewa Allah Maɗaukaki ya haramta mana gulman ɗan uwa, ita gulma ɗin nan tana zama sababi na ƙiyayya a tsakanin musulmai. Gulma tana zama sababi na samun ɓaraka a tsakanin ‘yan uwa musulmai. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya ce innamal mu'minuna ikhwa, ai su mutane in dai masu imani ne ana samun su ‘yan uwan juna. ولقد عظم الله حرمة المسلم وصانها ليبقى المسلم كريما موفور العزة ومصون الإرض. Annabi Muhammad ya ce Allah Maɗaukaki ya girmama hakkin musulmai, Musulmi yana da martaba a wajen Allah. Musulmi yana da wata daraja mai girma a wajen Allah Maɗaukaki, in ji manzon Allah. Ka duba Sahihu Muslim, kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Komai na musulmi haramun ne ga ɗan uwansa musulmi, jinin musulmi haramun ne wani ɗan uwa musulmi ya zubar, dukiyar musulmi haramun ne wani ɗan uwa musulmi ya ci, mutuncin musulmi haramun ne wani ɗan uwa musulmi ya zubar masa, in ji Annabi Muhammad. Komai in dai na musulmi ne to haramun ne ga ɗan uwa musulmi ya taɓa, kama daga jininsa zuwa ga dukiyarsa har ya kai ga mutuncinsa. Don haka manzon Allah ya yi mana gargaɗi, hadisin yana Sahihu Muslim, la tahasadu wa la tabagabu wa la tafahashu wa la tadabaru wa la yaghtab ba'dukum ba'da wa kunu ibadallahi ikhwana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce masahabbansa, ku daina hassada, kada ku zan mutane masu hassada. Wannan siffa kada a same ta a cikinku, kuma kada a samu kuna nuna ƙiyayya ga juna, kada a samu kuna taɗin banza, kada a samu kuna gulman juna. Annabi Muhammad ya ce ku zan bayin Allah ‘yan uwan juna. Wannan ita ce karantarwar Annabi Muhammad. Babu ko shakka manzon Allah ya ɗora al'ummarsa akan tafarki madaidaici, ya karantar da mu ladabi wanda za mu ci riba inda za mu ɗauke shi a nan duniya da kuma ranar alkiyama. Saboda manzon Allah ya nuna mana haɗarin gulma, yake gaya masa habbansa. Hadisin da al'imamu Ahmad bin Hanbal ya ruwaito, hadisin Anas bin Malik, marartu lailata usriya bi ala qaumin, ranar da Allah ya ɗauke ni daren Isra'i, daren da aka ɗauki Annabi Muhammad daga Makka aka kai shi Baitul Maqdis, Annabi Muhammad ya limanci annabawa. Wannan dare na Isra'i, manzon Allah ya ce na wuce wata jama'a, Allah Maɗaukaki ya nuna masa nau'ukan azaba da ake wa mutane daban-daban. Allah shi kare mu. Daga cikin mutanen da aka nuna ma Annabi Muhammad azabansu, Annabi ya ce, marartu lailata usriya bi ala aqwamin yakhmishuna wujuhahum bi adafirihim. Sai ga wasu mutane na wuce su suna yaƙushin fuskokinsu da faratunsu. Wannan ita ce azabar da ake musu. Malamai suka ce wannan azaba ce da ake musu kafin a tada su a filin hisabi. Faƙultu, sai na yi tambaya, ya Jibrila, man ha'ula? Su ko waɗannan mutane da suke yaƙushin fuskokinsu da faratunsu, me ya faru? Su waye? Ƙala, sai Jibrilu ya ce, ha'ula illadina yaktabuna nasa wa yaqa'una fi a'rabihim. Kaga waɗannan mutane ne da suke gulman mutane, waɗanda suke gulman mutane suna cin mutuncinsu a bayan idanunsu. Wannan ita ce azabar da ake musu a bayan mutuwarsu kafin a tada su a filin hisabi. Ashe dai gulma tana cikin alkaba'ir. Tun daga kabari musulmi yake fara samun azaba, Allah ka sa ba mu ba ne, kafin a tashi a ranar tashin kiyama. Don haka harshe yake da haɗari, harshe yake da haɗari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi mana gargaɗi game da shi, kuma malaman sunna sun ma faɗa cewa hatta imani bai tabbata a zuciyan bawa sai ya tsare harshensa. Matuƙar kaga mutum bai kula da harshensa ba, to ka tabbata fa imani bai natsu a zuciyarsa ba. Mutum ne ka taras da shi maƙaryaci, Mai gulma. To inda duk waɗannan siffofi suka tattaru a gare shi, ka tabbata wannan mutumin imani bai natsu a cikin zuciyarsa ba. Malamai suka ce akwai hadisin Annabi Muhammad. Wata rana manzon Allah yake ce masa habbai, ya ma'ashara man amana bi lisanihi wa lam yu'min bi qalbihi, ina taron mutanen da harshen su yayi imani amma zuciyarsu babu imani. Ka ji fa kiransu da Annabi Muhammad yayi, kiran magulmata. Ina taron waɗanda harshensu yayi imani wa lam yu'min bi qalbihi, amma fa imanin bai tafi zuciya ba. Sai da manzon Allah ya yi wannan kira sannan ya ce mu musulmai, la tagtabul muslimina wala tattabi'u awratahum, kar ku yadda ku riƙa gulman ƴan uwanku musulmai, kuma kada ku yadda ku ringa bin al'auransu da ƙoƙarin sai kun gano sirrinsu. Ina wane ya shiga, ina ya fita, me yake ci, me yake sha. Don mutumin da ke ƙoƙarin tona asirin ɗan uwansa musulmi ya tabbata ya saba ma umarnin Annabi Muhammad. Annabi ya ce harshensa ne ya yi imani, zuciyarsa babu imani. Fa innahu man tatabba'a aurata akhihi tatabba'a Allahu auratahu. Manzon Allah ya ce duk wanda ɗabi'arsa ta kasance ƙoƙarin ya gano sirrin ɗan uwa musulmi, to tabbata wannan mutumin shi ma fa sai Allah ya kunyata shi. Duk wanda ke ƙoƙarin leƙen asirin ɗan uwa musulmi sai ya tono inda ya gaza, don haka za a yi ta bincike. To fa wanda duk ya ɗauki wannan siffa ya tabbata Allah Maɗaukaki shi ma fa zai tona masa asirinsa. Wa man tatabba Allahu auratahu yufdhihu fi jawfi rahlihi. Kuma wanda Allah Maɗaukaki ya yi nufin tona asirinsa, idan Allah ya yi nufin fallasan al'auran mutum, to fa hatta gidansa sai ya gagare shi zama. Annabi Muhammad ya ce Allah zai kunyata shi a gidansa. Duk mutumin da ɗabi'arsa kenan ƙoƙarin ya gano gazawan ɗan uwa musulmi, ya tona asirin musulmi, wannan mutumin ba zai gama da duniya lafiya ba. Don haka harshe yake da haɗari. Idan mutum ya tsare harshensa to imani yana tabbata a zuciyarsa. Idan mutum bai tsare harshensa ba to imani bai natsuwa a zuciyarsa. Bare ita gulma ba ta tsaya ma kan harshe ba. Malaman sunna suka ce ko da ishara ce mutum ya yi da hannu, wani ya wuce sai ka nuna shi da yatsa, to fa wallahi ka yi gulmarsa. Ya wuce ka nuna shi da ido, nan ma ka yi gulmarsa. Ko ka kawo inkiya, ka yi wani arashi, ka yi amfani da wata kalma kana ishara da wannan mutumin, ka faɗi wata magana mara kyau a kansa, nan ma fa ka yi gulmarsa. Ko lokacin da ya wuce sai ka ɗan yi wani motsi, ko dai ka gyara zama ko ka ɗan gyara murya saboda jama'an da suke zaune su gane wane fa ya zo wucewa. Duk abubuwan nan da ka aikata, malaman sunna suka ce gulma ne, hukuncin magulmaci ke hawan kanka. Sannan mutum ya tabbata mai ha'inci wanda yake ta'adi game da umarnin Allah kuma da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ita gulma take da haɗari cikin al'umma. Mu kiyaye harshenmu ya ku ‘yan uwa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce innal abda la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu fiha yazillu biha fin nari ab'ada mimma bainal mashriqi wal maghribi. Hadisin al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim. Mutum yakan faɗi wata kalma, bai yi ƙoƙarin samun tabbaci akan wannan kalman ba, bai damu da nauyin kalman ba, alhali bai sani ba, a dalilin furta wannan kalman Allah Maɗaukaki yana hukunta shigansa wuta nisan da ya fi tazarar da take tsakanin gabas da yamma, a dalilin wannan kalmar guda ɗaya da ta fito bakinsa.
Don haka ita kalma take da girma a wajen Allah Maɗaukaki. Allah bai bar mu haka nan ba, ya aje mala'iku waɗanda suke tsare ayyukanmu, suna rubuta duk abin da muke faɗa. Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Manzon Allah ya ce, mutum ya faɗi kalma guda bai ko damu da girmanta ba, alhali bai sani ba a dalilin wannan kalma Allah ya hukunta masa wata azaba ta wutar jahannama, wanda zurfin azaban da za a jefa shi a cikinta ya fi tazaran da ke tsakanin gabas da yamma. Allah, ka yi mana kariya. Babu mutumin da ke zama fallasashe sai mutumin da ya tashi a ranar tashin kiyama a siffa na magulmata, mutumin da ya tashi da siffa na azzalumi, ya cuci wannan, ya ha'inci wancan, ya yi gulman wannan. Tabbata wannan shi ake ce mafallasashe a ranar tashin kiyama, in ji Annabi Muhammad. A tadruna manil muflis? Hadisin Abu Huraira. Manzon Allah ya ce, ko kun san waye fallasashe? Qalu, sahabbai suka ce, al-muflisu fina man la darahima lahu. Shi a cikin al'ummata man ya'ati yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin. Mutum ne ya tashi a ranar alƙiyama, ga sallah ta yi kyau, azumi ya yi kyau, zakka an karɓa, sai dai fa kuma ya tashi wa ya'ti wa qad shatama haza, ya taɓa zagin wane, wa qazafa haza, ya taɓa yin ƙage ma wane, wa akala mala haza, ya taɓa murɗiyar dukiyar wane, wa safaka dama haza, ya zubar da jinin wane, wa daraba haza, ya taɓa dukan wane. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, fa yu'ti haza min hasanatihi, sai a ɗebo ladansa a biya wannan, wa haza min hasanatihi, a ɗebo ladansa a biya wancan. Fa in intahat hasanatuhu qabla an yuqda ma alaihi, idan ladan sun ƙare kafin a gama biyan bashi, ukhidha min khatayahum, sai a koma ana ɗebo zunubin su, fa hat alaihi, ana jibga masa. Ya tashi da lada mai yawa, amma kafin ka ce kwabo ladan ya ƙare. Ya tashi da zunubi kaɗan, an kwashe ladan nasa, yanzu ana ƙara masa zunubin wasu mutane, ana biyan bashi da shi. Sai a waye gari babu sauran alkhairi tare da shi. Thumma turiha fin nari, sai a jefa shi a wutar jahannama. Allah shi mana kariya. Hadisin al-Imam Muslim. Sau nawa ake samun mutum mai aqida? Sau nawa ake samun mutumin da ya siffanta ma da ilimi, malami ne mai ƙoƙarin karantar da al'umma, amma kuma a taras da shi da wannan siffa ta magulmata? La haula wala quwwata illa billah. Ya Allah, kai mana kariya. Don haka babu shakka nadama ta ƙare wa mutumin da ya taras da irin wannan siffa a ranar tashin kiyama. Hasara ta tabbata ga mutumin da ya tashi a kiyama an kwashe ladansa, an biya bashi da su, an ɗebo zunubin wasu an jibga masa. Shin akwai hasarar da ta fi ta wannan mutumin? Yara muslimu anna hasanatuhu yawmal qiyamati qad ukhidhat minhu. Ƙiri-ƙiri kana gani mala'iku suna ɗiban ladanka suna biyan bashi da shi, kuma baka iya hanawa. Ga sallah ka yi ta da kyau, ga azuminka da kyau, zakkanka da kyau, babu mamaki ma ka je aikin haji. Wa tu'khadhu minhu, amma duk an amshi. Wa yusbihu sifran ka'annahu lam ya'malha. An waye gari mutum ya koma zero, yanda ka san bai taba aikata wani alkhairi a rayuwarsa ba. Shi yasa Annabi Muhammad ya ce, thumma turiha fin nar, ƙarshen al'amari shine za a jefa shi a wutan jahannama. Don haka haɗari yake, wato haɗari yake da girma tattare da al'amari na harshe. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wani hadisin da ke cikin littafin al-Imam al-Bukhari, yana Sahihu Muslim, Ya ce man yadman li ma baina lahayaihi wa ma baina rijlaihi abman lahul janna. Duk wanda ya lamunta min, ya iya tsare bakinsa, ya iya tsare abin da ke tsakanin ƙafafunsa shine al'auransa, ka tsare abin da ke tsakanin haɓa biyu shine harshenka, ka tsare abin da ke tsakanin ƙafafunka guda biyu shine al'auranka. Annabi ya ce wanda duk ya lamunta min zai yi ƙoƙarin tsare waɗannan abubuwa guda biyu, to ni kuwa na lamunta masa gidan aljanna. Ashe aljannar gaba ɗayanta ta ta'allaka ne ma da harshen ɗan adam. Har fa in ka iya tsare harshe, ka tsare al'auranka, manzon Allah ya ce ni kuwa na maka lamuni za ka shiga aljanna. Idan aka ce annabi ya lamunta maka aljanna, ana nufin babu makawa kana cikin waɗanda za su samu damar shiga gidan aljanna. Don haka musuluncin mutum bayi tabbata sai ma ya tsare harshensa. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Waye musulmi? Annabi ya ce ai musulmi shine wanda ‘yan uwa musulmai sun kuɓuta daga haɗarin harshensa kuma sun kuɓuta daga haɗarin jikinsa. Bai cutar da mutane da harshensa, baya cutar da mutane da jikinsa. Annabi ya ce to wannan shine musulmin gaskiya. Wajibi ne mu yi hattara mu kiyaye, saboda mu tsira da addininmu, mu tashi a ranar tashin kiyama cikin waɗanda ke samun tsira. Akwai abubuwa da dama waɗanda ya kamata mu kiyaye. Malaman sunna sun yi batu a kansu, sun yi batutuwa a kansu bisa dogaro da hadisai masu yawa na Annabi Muhammad. Da farko, duk sa'ilin da kake zaune sai wani ɗan uwa ya tasamma yin gulma, to wajibi ne a kanka kai ka kwaɓe shi ka hana shi, wajibi ne. Har ma kuma in ka hana shi wannan gulman, kana da wani lada mai yawa a wajen Allah, in ji Annabi Muhammad. Man zabba an irbi akhihi bil ghaibi kana haqqan ala Allah an yu'tiqahu minan nar. Hadisin al-Imam Ahmad. Wanda ya kare mutuncin ɗan uwansa alhali shi wancan mutumin baya wurin, za a yi gulman wani musulmi, nan da nan sai ka hana. Annabi ya ce hakki ne ga Allah Maɗaukaki ya ‘yanta wanda ya aikata haka daga shiga wutar jahannama. Don haka duk sa'ilin da kake zaune wani ya yi ƙoƙarin ya kawo maka gulma, mun fahimci gulma ita ce maganar da aka yi game da wani ɗan uwa musulmi alhalin baya gurin, kuma maganar da aka yi ɗin da dai yana wajen ba zai ji daɗinta ba. Wannan ita ce gulma. Da sharaɗi maganar an yi ta ba da nufin gyara ba, amma idan aka yi magana da nufin gyara saboda sulhu tsakanin mutane, la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nasi. Inda duk aka samu ka kawo maganar wani saboda a samu gyara, ba kuma hira kuke ba, ka kai maganar wajen da za a samu gyaran, wannan baka samun laifi na mai gulma. Amma ya kasance wanda ya kawo ma magana ya kawo maganar ne a siffar gulma, to kai wajibi ne a kanka ka kwaɓe shi nan take, ka kare mutuncin ɗan uwa musulmi, don babu mamaki wanda ya kawo maka wannan maganar ya kasance ya yi ƙarya ga wancan ɗan uwa. Haramun ne ka ɗauki maganar da kai baka da hujja a kanta. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Allah ya hana mu duk abin da baka da tabbas a kan shi, to fa kar ka ɗauke shi. Don haka in mutum ya taho da nufin gulma, nan take sai ka kwaɓe shi. Manzon Allah ya ce to hakki ne ga Allah Maɗaukaki ya ‘yanta ka daga shiga wutar jahannama. Ka kare fitintunu masu yawa, saboda haka yasa sakamakon da Allah zai baka sakamako ne mai yawa a ranar tashin kiyama.
Sannan wajibi ne mu sani, duk mutumin da ya gulman ɗan uwa musulmi, to fa ya tabbata rayuwarsa tana cikin haɗari. Akwai wani hakki da yake kansa, wanda wannan hakkin fa ba zai rabu da shi ba sai an yi hisabi a kai a ranar tashin kiyama. Shi yasa lokacin da Annabi Muhammad ya yi gargaɗi ga sahabbai, ya nuna musu illar gulma, ya nuna musu haɗarin harshe, Atiyya bin Amir sai ya ce wa Annabi, ya Rasulullahi, man najatu, shin menene tsira? Na fahimci dai zama da jama'a yana kunshe da haɗari mai yawan gaske, ina tsira? Annabi ya ce, kana so ka san yadda ɗan adam zai tsira? Amsik alaika lisanaka, maganin bari shine ba a fara ba. Tsare harshenka, ka riƙe harshenka. Wal yasaka baituka wabki ala khati'atika, hidimar gidanka ta ishe ka. Malamai suke ba da fassara ga wannan kalma cewar maganin fitina shine lizimtar gida. Ka nisanci majalisi, koma ga iyalinka, wabki ala khati'atika, kuma ka dinga kuka akan zunubin da kai ma Allah. Zunubin da ka tara ya ishe ka bala'i a ranar tashin kiyama. Ka yawaita tunanin zunubanka kuma ka tsare harshenka, wannan ita ce tsira, in ji manzon Allah. Rawahu Tirmidhi bi isnadin wa hasanahu. Manzon Allah ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Har fa in kana da imani game da Allah, kayi imani akwai ranar ƙarshe, ranar da duniya take zuwa ƙarshenta, kayi imani akwai hisabi, to fa in za ka yi magana, tabbata maganar da za ka faɗa alkhairi. Idan kuwa ba alkhairi ba ne, to shiru ya fi maka. Muttafaqun alaihi. Sufyan bin Abdullah yana cikin sahabban manzon Allah, ya ce, ya Rasulallah, haddisni bi amrin a'tasimu bihi, ka bani labarin wani al'amari wanda zan riƙe shi, ba zan bar shi ba har mutuwata. Ka yi min wata wasiya, wasiyar da za ta amfane ni nan duniya da kuma ranar alƙiyama. Annabi ya ce masa, qul rabbi Allahu thumma istaqim, ka ce Allah mahaliccina, Allah shine mahaliccina, thumma istaqim, sannan ka daidaito akan wannan kalma. Ka furta kalmar shahada, to yi ƙoƙari ka tabbata akan ma'anar kalmar shahada. Sai ya ce, ya Rasulallah, ma akhwaf ma takhafu alayya, shin a rayuwata gaba ɗaya mai kafi jimin tsoro? Fa akhadha bi lisani nafsihi, annabi da kansa ya fito da harshensa waje, ya zaro harshensa, ya kama harshen, sannan annabi ya ce, haza, wannan shi na ji maka tsoronsa a rayuwarka, kiyaye harshe. Hadisin al-Imamu Tirmizi. Domin Allah Maɗaukaki bai gafarta maka matuƙar ka cutar da wani ɗan adam da harshe, sai fa wannan mutumin ya yafe maka. Annabi ya ce, latu'addunal huquqa, latu'addunal huquqa ila ahliha yawmal qiyama. Tabbas dole sai kun mai da hakkoki ga ma'abotansu a ranar tashin kiyama. Kai ba ku mutane ba, hatta yuqada lishatil jalha'i min ashatil qarna. Idan aka samu akuya mai ƙaho ta tunkuri akuya mara ƙaho, annabi ya ce to wannan mara ƙahon sai an yi hisabi tsakaninsa da wancan akuya mai ƙahon a filin hisabi, ba ma ɗan adam kawai ba. Hadisi ingantacce da ke cikin Sahihu Muslim shine fassaran ayar Alƙur'ani da Allah ke cewa, wa idhal wuhushu hushirat. Dabbobi Allah zai tara su a filin hisabi. Za a kawo mutane a filin hisabi, babu mai tafiya aljanna alhali akwai hakkin wani ɗan adam a kansa, sai ya mai da wannan hakkin, in ji manzon Allah. Ku duba girman riba da annabi ke cewa, dirhamun min riban ya'kuluhu rajulun wa huwa ya'lamu ashaddu inda Allah min 36 zaniya. Sule ɗaya da mutum ya ci na riba, zunubinsa a wajen Allah ya fi na zina da aka yi sau 36.
Sulan riba guda ɗaya, kuɗin ruwa, zunubinsa ya fi zina sau 36. To amma fa duk da haka Annabi Muhammad ya ce min arbar riba, ga zunubin da ya ninka na riba ninkin ba ninki. Riba sule ɗaya zunubinsa yana daidai da zina 36. To ga wani zunubi wanda girmansa ya ninka na riba ninkin ba ninki. Wani zunubi kenan? Annabi ya ce al-istitalatu fi irbil muslim bi gairi haqqin. Cin mutuncin musulmi ba tare da wani hakki ba. Ka tozarta ɗan uwa musulmi, ka yi gulmarsa, zunubin nan ya fi na riba a ranar tashin kiyama. Wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyama. Sannan kuma ga sikeli, babu mai tafiya aljanna ba tare da an mai da hakkoki da suke kansa ba. Ka cuciwa ne, to baka tafiya aljanna sai an mai da hakkin nan gare shi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 18, shafi na 187, yake cewa dukkan wani hakki da ɗan adam ya ɗauka, idan akwai hakkin wani mutum a kanka, to don ka nemi gafaran Allah, Allah bai yafe maka. Sharaɗi ne sai ka mai da wannan hakkin. Haqqul mazlumi fala yasqutu bi majarradi tauba. Akwai hakkin ɗan uwa musulmi a kanka, sai ka ce na tuba, kai ta neman gafaran Allah, Allah ba zai gafarta maka ba sai wannan mai hakkin ya yafi hakkinsa. Wannan shine hadisin Annabi Muhammad. Faman taba min zulmin lam yasqut bi taubatihi haqqul mazlumi. Domin ka tuba saboda wani zalunci da kai, hakkin nan bai faɗi ba. Lakin min tamami taubatihi an yu'awwidahu bi misli mazlamatihi. Kafin tubarka ta cika sai ka mai da hakkin wannan ɗan uwa gare shi. Sheikhul Islam ya ce wa in lam yu'awwidhu fi dunya, idan kuwa baka biya mutumin nan hakkinsa ba a nan duniya, fala budda lahu min al-iwad fil akhirah, babu makawa tilas sai ka biya shi wannan hakkin a ranar tashin kiyama. Hakkoki ko ga sunan da yawa, ka cuci wani dukiyansa, ka zagi wani, ka yi gulmar wani, wallahi waɗannan hakkoki ne. Malaman sunna suka ce Allah bai gafarta maka sai mai hakkin ya yafe. Duk da shike malamai suna cewa idan gulmar da ka yi, al'amarin da ka faɗa bai fallasu ba, labarin bai isa ga wancan mutumin da ka yi gulmansa ba, to ba sharaɗi ba ne ka je ka same shi ka ce wani na yi gulmanka ka yafe min. In dai magana ba ta je kunnensa ba, asirinka bai tonu ba, to ba tilas ba ne sai ka nemi yafewansa. Amma wajibi ne wajen da kai gulmansa ɗin nan sai ka koma ka yaba mahallinsa. A maimakon kushe masa da kai, to ka koma wannan majalisin kuma ka yaba masa. Idan ka yi haka, to babu mamaki Allah Maɗaukaki ya gafarta maka. Duba fatawar lajnatud da'ima, mujallar na 26, shafi na 91. Nas'alullaha an yaghfira lana jami'a ma salafa minna min adh-dhunubi wal khataaya. Wa rahmatullah. الله أعز إلها بديعا ديانا، أحمده سبحانه على آلائه وأشكره على ما خص من نعم تتوالى. الحمد لله الذي سخرنا في الأرض والسماء وما بينهما، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون لأرف الجنة برهانا. وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وبارك عليه وعلى آله ومن اقتفى أثرهم بإحسان يرجو من المولى رحمة ورضوانا. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل واتباع أوامره واجتناب نواهيه. قال الله تعالى: ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. أيها المسلمون، إنما من الظواهر الخطيرة الطوام والآفات الكبيرة في مجالسنا الغيبة، والمقصود بها ذكرك أخاك بما يكره في النيل من إرضه، والكلام من خلفه بما لا يرضاه في بدنه أو نسبه أو في خلقه أو فعله أو قوله أو في دينه أو دنياه أو في ثوبه وداره ودابته. قال صلى الله عليه وسلم: أتدرون ما الغيبة؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: ذكرك أخاك بما يكره. قيل: أرأيت إن كان في أخي ما أقوله؟ قال: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه فقد بهته. رواه مسلم. قال الحسن رحمه الله تعالى: ذكر الغير ثلاثة: الغيبة والبهتان ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.